A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuke kallon mu da kuma saurare, a kai tsaye kuna tare da Asankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan program na abin da ya shafi fassarar mafarki, inda insha Allah yau biridallahi wa qudratihi za mu kawo muku fassarar mafarkin tashin alkiyama a cikin bacci. Menene ma'anar fassarar mafarkin tashin alkiyama a cikin bacci? Idan mutum ya yi mafarki an tashi alkiyama a cikin bacci, menene mafarki, menene fassarar wannan mafarkin? To alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suka sani, kowanne ilimi ana ba da wannan ilimin ne gwargwadon abin da aka fahimta a ƙarƙashin wato abin da magabata suka tabbatar akan wannan ilimin. Haka duk abin da muke yi ba wai da ka muke yi ba, muna yi ne a bisa wato a ƙarƙashin fahimtar abin da magabata suka tabbatar akan wannan ilimi na fassarar mafarki da muke gabatarwa. Kamar yadda yan uwa suka sani, akwai bijiman malamai da muka dogara da su, waɗanda muke wato fitar da fassarorinsu da kuma ma'anar da suka bawa mafarkin da muka fito za mu fassara wa 'yan uwa. Kamar yadda yan uwa suka sani, akwai Abdulgani Annabulisi, akwai Ibn Sirina, waɗanda dukkanin waɗannan malaman malamai ne waɗanda sun gagara, tumbatsatsu ne kuma gogaggu ne musamman a wannan ɓangare. To muna dogara da fassarorinsu insha Allah domin mu amfanar da 'yan uwa al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. Kamar yadda kuka sani 'yan uwa, a Sanka Native Medicine a Kano ita ce cibiyar magunguna da take gabatar muku da wannan fassarar mafarki. Kuma 'yan uwa, kamar yadda aka sani, muna da nambar waya wacce za a iya tuntubar mu domin neman fassarar wani mafarki da mutum yayi yake so a fassara masa, ko kuma neman kulluwar alaƙa a tsakaninmu, wanda wannan namba ita ce 07066677916. Wannan ita ce nambar wayan da za ku iya kiran mu direct ko kuma ta hanyar WhatsApp, musamman waɗanda suke a ƙasashen waje. Insha Allah yan uwa, kuma wannan cibiya tamu tana tura saƙonni na magunguna ko ina a faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje. Matuƙar alaƙa za ta ƙulla tsakaninmu kuma ka ba mu full address, to za mu turo saƙo har garin da kake, har ƙasar da kake insha Allah. We shall back to our normal business. A yan uwa, idan aka yi maganar fassarar mafarkin tashin alkiyama a cikin bacci, wato mafarki ne wanda yana da ma'anoni daban-daban a bisa yacce mutum ya yi wannan mafarkin. To amma ala ƙadar ɗaƙa za mu ɗauki wato za mu ɗauki wannan mafarkin gaba-gaba. Gaba-gaba insha Allah, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu a ƙarƙashin fahimtar magabata, za mu amfanar da ‘yan uwa insha Allah da ridallahi wa ƙudratihi. Kamar yadda Malam Ibn Sirina wato ya fassara ma'anar wato mafarkin tashin alkiyama a cikin bacci, Malam Ibn Sirina ya ce idan mutum wato ya ga an tashi alkiyama a cikin baccinsa, to hakan yana ishara wato akan wato waɗansu damuwoyi da suke damunsa, ko wani yanayi na kunci da yake ciki na rayuwa, ko kuma wata iriyar musiba ko bala'i da yake ciki. Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa ƙarshen wannan musibar ko damuwar ko wato wannan halin da yake ciki mara daɗi. Wato abinda Malam Ibn Sirin ya fassara fassarar mafarkin tashin alkiyama, wannan jumlatan kenan kafin a zo tafsilan. E, kayi mafarki an tashi alkiyama, yana nufin wato akwai wani hali mara daɗi da mutum yake ciki, akwai wani kunci ko kuma wata damuwa ko takurar da mutum yake ciki. To Allah subhanahu wata'ala, akwai yiwuwar wato Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa ƙarshen wannan damuwar da yake ciki, ya samu mafita a cikin sha'anin rayuwarsa. Shi kuma Malam Abdulgani Annabulisi ya ce idan mutum ya yi mafarki a cikin baccinsa an tashi wato alkiyama, ya ce to hakan yana ishara akan wato kusantowar wata mafita akan wani abu da yake so ya riska a rayuwarsa. E, akwai wani buri da mutum yake da shi na riskar wani abu, an jima wal Allah ba a riski abun ba. To mafarkin wato an tashi alkiyama yana ishara akan kusantowar riskar wannan burin nasa, ko kuma a'a, Idan mutum ya yi mafarkin an tashi alkiyama, yana ishara akan wato fita daga kunci a shiga wani yanayi mai daɗi. A fita daga kunci a shiga wani yanayi na farin ciki. A fassarar mafarkin wato tashin alkiyama a cikin bacci yana ishara akan wato yayewar kunci da damuwa, matsaloli a tare da mutum, ko kuma wato akwai yiwuwar mutum ana bin sa wani bashi a rayuwarsa wanda Allah subhanahu wata'ala zai yi masa mafita a bisa wannan bashin da ake bin sa, wani dalili ya zo wanda zai zama dalilin biyan wannan bashin wato da ake bin sa. Ko kuma ya ce a wato fassarar mafarkin tashin alkiyama a cikin bacci, idan mutum ya ga hakan, yana ishara akan zuwan wani labari mai daɗi wanda zai zo da wani albishir wanda zai zama dalilin fitarsa daga wata damuwa ya shiga wani yanayi na farin ciki a rayuwarsa. Ya ce idan mutum ya yi mafarki wato an tashi alkiyama, kuma ya zamana da aka tashi alkiyama wato har ma wato ya ga waɗansu halaye da suke bayyana na abin da ya shafi wato tashin alkiyama, ya ce to ishara ce ta wato za a canja halayen mutum daga mummuna zuwa kyakkyawa, ko kuma daga kyakkyawa zuwa mummuna. A nan ‘yan uwa su fahimci wani abu, ya danganta kenan da yanayin yacce mutum ya yi mafarkin. Yawa, ya danganta da yanayin yacce mutum ya yi mafarkin. Amma ya ce idan mutum ya ga wato kamar za mu iya ɗaukar idan mutum ya yi mafarki an tashi alkiyama yana cikin wani yanayi mara daɗi, yana cikin wata ukuba ko firgici da razani, to akwai yiwuwar wato wal'alla daga wani yanayi mai daɗi ne zai shiga wani yanayi mara daɗi. Amma idan mutum ya yi mafarki wato kamar yadda shi Ibnu Abdulgani Annabulisi ya faɗa, idan mutum ya yi mafarki misali wato ya gan shi a cikin wani irin yanayi mai daɗi, a cikin farin ciki da yalwa da nishaɗi, to hakan yana ishara akan me? Wato ƙaruwar jin tsoron Allahnsa da kuma gyaruwar addininsa, da kuma gyaruwar wato addininsa. Ko kuma ya zamana akwai wata rashin lafiya da take tare da mutum wanda Allah subhanahu wata'ala zai yi wato zai warkar da wannan cutar da take jikin mutum insha Allah. Ya ce ko kuma ya zamana akwai wato yiwuwar wato idan mutum ya yi mafarki an tashi alkiyama kuma yana cikin yanayi wanda ake buƙata, yanayi na farin ciki da jin daɗi, an samu abin da ake buƙata, muradi ya cika, to ishara ce ta zuwan wata iriyar dukiya, wani irin arziki, mafitarsa, fita daga kunci zuwa yanayi na farin ciki, wato tafiyar da wata iriyar damuwa. Duka dai yan uwa, wannan shine abin da yake ba da labarin wato fassarar mafarkin tashin alkiyama a cikin bacci, wato jumlatan kenan, wanda insha Allah idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama a fassarar mafarki na gaba za mu iya zuwan muku da wato fassarar mafarkin tafsilin. Idan mutum ya mafarki an tashi alkiyama, abu kaza da kaza ya faru kaza ne, abu kaza da kaza ya faru kaza ne, duka za mu yi ƙoƙari mu zo muku da wannan insha Allah. Kamar yadda yan uwa suka sani, a Sanka Native and Islamic Medicine Kano, mu ne muke gabatar muku da wannan fassarar mafarki. A wannan cibiya tamu tana harhaɗa magunguna na gargajiya daban-daban. Muna yin ayyuka daban-daban tun daga kan abin da ya shafi wato matsalar wato basir, sanyi, typhoid, shawara, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, ciwon shuga, matsalar abin da ya shafi wato ƙarfin maza. Muna da magunguna insha Allah waɗanda gwargwadon iko muna amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, akwai sabulu wanda wannan ma'arufin sabulu ne a gurin masoya, musamman waɗanda suke zuwa gida ko kuma waɗanda suke bibiyar mu a wannan saha ta yanar gizo ta Facebook. Wannan sabulu yana da matuƙar amfani sosai. Wannan sabulu yana warware sihirin jiki, yana lalata binne, yana warkar da cutuka daban-daban, musamman majahuliyar cuta, cutar da ake ta fama an rasa maganinta. Wannan sabulun yana da matuƙar amfani wajen abin da ya shafi wato lalacewar harkokin kasuwa, ko kuma mutumin da wato aljanu suke damunsa har ma suke ƙoƙarin shiga cikin al'amuransa, ko kaga yana ta yawan fama da rashin lafiya, ko mu'amaloli ba sa yiwuwa, a ƙulla mu'amala su ƙi yiwuwa, ko kuma a samu kuɗi ba sa albarka a tare da mutum, ko kuma ya zamana wato 'yan mata musamman waɗanda jinnu suke tasirantuwa da su, irin su kamar jinniyu ashik, jinniyul ashik, Irin su jinniyu nakithul wa'ad, duka da sauran aljanu da suke damun al'ummar manzo Allah sallam, gwargwadon iko. Wannan sabulu muna amfani da shi, kuma alhamdulillah Allah subhanahu wata'ala yana riskar da mu sirrin ijaba a cikin wannan sabulu. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan sabulu wato magunguna ne da muke haɗawa a ƙarƙashin wato magunguna da alillahi suka fitar, wanda muke amfani da su, muke haɗawa domin mu amfanar da al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam. Kada a manta dai, a Sanka Unitive and Islamic Medicine Kano mu ne muke harhaɗa muku, kuma muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin Najeriya, a ko'ina a ƙasashen duniya. Matuƙar alaƙa za ta ƙullu, insha Allahu za mu turo saƙo a garin da kake ko a ƙasar da kake. Muna da agent a cikin garin Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.